Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
To alhamdulillah, kamar yadda kowa ya sani, Malam Ali Alhaji Abubakar Matawalle shine sabon ma'aikacinmu a wannan ma'aikata tamu a matsayin supervisory officer, wanda aikinsa yana da alaƙa da kowane ofis da ke cikin wannan ma'aikata. Insha Allahu yau zai fara aiki.
Alhamdulillah, abu yayi kyau. Allah ya taya riko Alhaji Aliyu Abubakar Matawalle. Wannan ofis ɗin da ka samu ya mana daidai, muna tare da kai.
Na gode, Jibril. Sannan da Allah ina so duk yanda ake bani haɗin kai a wannan ma'aikata, shi ma a bashi haɗin kai a matsayin ma'aikacin wannan ma'aikata.
Ai ya zama dole. Ai ya zama dole a ba Aliyu haɗin kai a cikin ma'aikatan nan in dai mutum yana son zaman lafiya a cikin ma'aikatan nan. Shine gaskiyar magana.
Jibrin.
Na?
Tashi ka fita.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa.
Muna gabatar muku da sabon kamfaninmu na magunguna mai suna Lilong Nigeria, wanda magungunansa ba su da side effect ko kuma cutarwa a jikin ɗan adam, sai dai su ƙara maka lafiya. Bayan haka muna da kayayyaki na motsa jiki wanda za su ƙara maka lafiya ba tare da kaje kayi gudu ba ko kuma kaje filin ƙwallo ba.
Wannan shine Noni Berry. Yana maganin ciwon mantuwa, sannan kuma yana maganin ciwon kansa. Bugu da ƙari yana maganin malaria. Za ku samu Noni Berry a Lilong, Nigeria.
Hydrogen Rich Water Flask yana creating natural insulin musamman ga masu ciwon siga. Sannan idan mutum yana so ya rage ƙiba ko maiko a jikinsa, idan ka yi amfani da wannan flask ɗin, insha Allahu za ka rage. Sannan idan kana amfani da wannan flask ɗin, ba ka buƙatar ka je ka sha wani energy drink ko wani abu wanda zai ƙara maka ƙarfi ko kuzari. Za ku iya samun sa a Lilong Nigeria.
Kingsman Candy yana ƙara lafiya da kuzari, sannan kuma yana maganin ciwon baya da ciwon ƙoda. Bugu da ƙari kuma mata za su iya amfani da shi don maganin sanyi. Ana iya samun sa a Lilong, Nigeria.
Black Soya Beans Powder yana maganin ciwon siga da maiko, sannan kuma yana maganin matsalolin hanji. Ga mai buƙatarsa sai ya same mu a Lilong, Nigeria.
Yawwa, wannan shine energy room. Idan ka shiga ciki ka zauna na tsawon minti 20, daidai yake da tsawon gudun kilomita 10. Sannan idan ka shiga ka zauna na tsawon minti 20, daidai yake da massage, wato tausa ta tsawon minti 30 a jikin ɗan adam. Sannan akwai na maza, akwai na mata, akwai wanda mace da namiji za shiga ko mata da miji duk za su iya shiga. Sannan za ka iya zuwa ka shiga a Lilong Nigeria. Sannan akwai na sayarwa a kamfanin Lilong Nigeria. Domin ƙarin bayani sai ku same mu a adireshinmu na Linglong Nigeria, number 72B kan titin Ahmadu Bello Way, daura da Crescent Primary School. Ko kuma ku kira wannan lamba da take jikin talabijin ɗinku domin ƙarin bayani. Lilong Nigeria, sai kun zo.
Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Kar ku cutar da ni, kar ku cutar da iyalina. In ma wani abu kuke buƙata, zan ba ku.
Kai, ba kuɗinka muka zo nema ba, kuma mu ba 'yan fashi ba ne, haya killers ne. A taƙaice, turo mu aka yi mu kashe ka.
Ko nawa aka ba ku, ni na yi muku alƙawarin zan ninka muku.
Ba ka da abin da za ka ba mu, don haka mu ba ma cin amana a aikinmu. Abin da muka zo yi shi zabi.
Bayyana inda za mu same ta mu kama ta shi kaɗai ne zai cire ka daga matsalar da za ka shiga a kotu.
Sun tabbatar wa da duniya abin da suka aikata.
Tunanin da nake ta yi kenan.
Wallahi yallaɓai, ban san ta.
Sha sha sha, mai faɗa da ikon Allah. Ni kuma zan yi maganin shegiyar da ta shiga cikin hurumina.
Wannan wani irin rashin tunani ne?
Albishir na kawo maka cewa ƙarshen siyasar ka ta zo.
In ban da wauta da rashin sanin menene siyasa?
Kai mai ƙararriya.
To ta faɗa.
Na san ba a banza ta bar shi ba wallahi.
Deviate from the original accept norm is uplifting themselves. The clan of the law. Sako!
Idan kina buƙatar abinci, ki yi wa reception magana su kawo miki. Ki wanka, ki kwanta, ki huta.
So kuke ku jawo mu hukumar mu abin magana a cikin gari?
Consider is done.
You can go.
Permission to go, sir.
Ka yadda da abin da ya zo da shi.
A wilo ka rabu da shi ya ɓata mana lokaci, mu ɓata mana lokaci.
Kai yanzu ka zaɓi mutuwar kakan mace?
Dokar aikin ce haka, wani baya iya sa wani hannu. Ke kike da hakkin da zaki sa hannu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
747 Media Services will brought you the blockbuster web series 2023. Producer Isa Bawadoro and directed by Amina Arahus. 747.
Duk take-taken wani rashin mutunci da kuke da wani yawa-yawa da kuke a garin nan, muna kallon ku kar.
Kar ka bari a je ofis.
Kuna nufin ba ku cin hanci ke?
Eh man, a to wani abu ne sabo?
Sunana ASP Ima.
Sai ya da dan Allah, dan Allah miki baya haƙuri, dan Allah.
Sai ku subscribe, ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna 747 Media TV. A nan ne kadai wannan shirin zai riƙa zo muku duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare.
Sabir Arruqiya Islamic Center sun fito.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Dr. Sabir Ahmad Sulaiman Ibrahim, shugaban cibiyar Sabir Arruqya Islamic Center. Ina al'umman Najeriya, wannan cibiya mai albarka ta zo muku da ingantattun magunguna waɗanda suka shafi ɓangaren sihiri da kuma shafin aljanu da cututtukan da ba a gano maganinsu ba da kuma wato cutar ɓarin jiki wacce bata tsananta ba. Mun samo muku wannan magunguna ne tare da zurfafa bincike a cikin Alƙur'ani mai girma. Sannan wannan cibiya tamu tana nan a garin Kano a Tarauni Local Government a cikin unguwar Karkasara Babban Layi, gidan Malam Ahmad Ibrahim Suleiman. Bayan haka za ku iya samun mu akan lambobinmu kamar haka: 07039216909 ko kuma 08022598494. Kamar yadda kuka sani, Allah bai saukar da cuta ba sai da ya saukar da maganinta. Sannan duk mutumin da ya yi yaƙinin Allah ne ke warkarwa kuma ya karɓi maganinmu, to Allah subhanahu wataala zai warkar da shi da ikon Allah.
Ana kawo mana mara lafiya mu duba shi, sannan duk inda mara lafiya yake muna zuwa mu duba shi. Kuma duk wanda yake buƙatar maganinmu za mu kai masa a duk inda yake. Ku dai ku tuntuɓe mu akan lambobin wayarmu.
Sabir Arruqiya Islamic Center gidan magani na.